Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafin Baƙon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Kwanan su 4 a ƙasar aka fara yi wa Daɗi aiki don matsalar sa ta fita Munara muni. Duk da ita ɗin matsalar ta ma ba ƙarama ba ce. An yi nasarar yi wa Daɗin aiki, sai dai suna tabbacin ko da ya murmure ƙafarsa da hannunsa ba za su yi dogon motsi kamar farko ba. Don sun ji daɗin kawo shi da aka yi da wuri tun kafin matsalar ta ratsa jinin jikinsa, jijiyoyi su kage su kasa yin abin da ake buƙata. Kwana 2 da yi wa Daɗi aiki aka yi wa Munara ita ma. Kuma babu laifi an ci nasarar ɗinke inda mahaifar ta ta fashe. An ɗora ta akan magungunan da suka dace. Momi kan ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta yi ta saka wa Nuruddin albarka wanda ba ta lissafuwa. Shi dai fatansa kawai ya yi ido biyu da Munara ya ga a wane mataki ta ajiye shi, kasancewar har lokacin Munara bata farfaɗo ba. Sati ɗaya da yin aikin Daɗi aka fara ganin nasara, saboda duk bayan kwanaki 2 sai an gasa masa kafar da hannun. Cikin ikon Allah suka fara motsawa. Momi da Yusuf da shi kansa Nuruddin ɗin ba ƙaramin daɗi suka ji ba, ganin nasara ta fara samuwa. Daɗi kan babu baki sai ido da ke kwaranyar da hawaye, yana nadamar abin da ya yi wa matarsa ta gaskiya mai son sa tsakani da Allah. Dan gashi duk da irin abin da ya yi mata bai hana ta zuwa ta kula da shi ba, babu kyama babu hantara, komi tsakaninta da Allah take yi masa, kamar ma bai taɓa saba mata ba a rayuwa. Da ya kalle ta ya tuno abin da ya yi mata sai ya ji hawayensa sun kasa tsayuwa. Uwa uba kuma idan ya tuno irin cin amanar da Bili da Ila suka yi masa sai ya yi tar da halinsa da har ya kai shi ga auren tsohuwar kilaki a bariki. Sai share hawaye yake yana tuno cin zarafin da ya yi wa bebinsa akan tana son sanar da shi gaskiyar wacece Bili. Cikin kuka ya riko hannun Momi da hannuwansa mai lafiya ya ce, "Ki yi haƙuri ki yafe min Asiya, na san na cutar da ke a baya, amma wallahi na yi nadama, don yanzu na gano cewa ke ce matar rufin asirina. Na tuba ki yafe min Asiya, wallahi tallahi na san haƙƙin ku ne ke da Munawwara yake bibiyar mu ni da bebi. Gashin ba je ko ina ba, mun gano kuskuren mu. Na gode wa Allah da har ya sa baki guje ni ba, dan da na san abin da zai faru sai ya fi wanda ya faru muni. Na yi nadama, na yi nadama Asiya. Na ji daɗi da Allah ya bani ikon roƙon ki gafara da ban mutu da nauyin haƙƙoƙinki ba. Ina roƙon ku ko bayan mutuwata da ki dinga furta yafiyarki a gare ni, ko Allah zai sa in ji daɗin kwanciyar kabarina." Ya ƙare maganar cikin wani sabon kuka. Yusuf ya fara bashi haƙuri. Momi kam ita ma kukan take yi cikin jarumta, ta share hawayenta ta riƙo hannunsa mai lafiya ta ce, "Na yafe maka Daɗi, Allah ya yafe mu gaba ɗaya, don dukkaninmu masu laifi ne a wurinsa. Ka sani kamar yadda na yafe maka haka ita ma Munawwara na san za ta yafe maka. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, mu yanzu fatan mu kawai ka samu lafiya." Daɗi ya sake fashewa da kuka ya ce, "Hakika Asiya ke 'yar aljanna ce, don idan har ni ke ɗagawa ki shiga aljanna to na ɗaga ki wuce cikin salama, don kin cancanci shigarta saboda kyakkyawan halinki da biyayyarki ga miji, duk da cutar da ke da na yi kuwa. Allah ya miki albarka ke da 'ya'yanki duka. Ina Aminullah? Ina neman yafiyarsa shi ma tun kafin ƙasa ta shafa idona." Daga Momi har shi Daɗin kuka suke gwanin ban tausayi. Yusuf yana sharar ƙwalla ya fito ya bar musu ɗakin domin su ji daɗin tattaunawa su sulhunta kansu cikin salama. Kai tsaye ɗakin da aka kwantar da Munara, inda ya tarar da Nuruddin a gefen gadon da ke zaune ya ƙura mata ido, yana jin shauƙin santa yana ƙara kwasarsa. Don ko ƙyaftawa baya yi saboda yadda yake jin daɗin kallonta, zuciyarsa cike da tausayinta, don gyara uku aka yi mata. An sake gyara ƙafarta da ƙugunta kuma har lokacin bai saki ba. Gaba ɗaya ɗaure take ƙafa da ƙugun nata, ga kuma mahaifa da aka ɗinke mata. Ba ƙaramar azaba ta sha ba, shi yasa ta ɗauki lokaci tana bacci saboda alluran da ta sha masu ƙarfi. Shigowar Yusuf ya sa ya ɗaga kai yana kallon ƙofar, ganin yanayinsa ya sa ya yi saurin ƙarfafa masa gwiwa da yin murmushi ya ce, "My man, ka zama jarumi fa, don ba a jinya da sanyin jiki." Yusuf ya kalli Munara ya ce, "Ita har yanzu bata farka ba?" Nuruddin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Har yanzu, sai dai tana ɗan motsawa a hankali, amma daga gani tana jin jiki sosai." Yusuf ya ce, "Ai dole, don wannan matsalolin nata, don ma tana da juriya, Allah dai ya ba su lafiya dukkaninsu." Nuruddin ya ce, "Amin ya Allah." Sannan suka ci gaba ɗan tattaunawa akan ciwon nata da na Daɗi. Suna cikin hirar ne Munara ta fara motsawa. Sai dai dole ta nutsu saboda zugin da ya ziyarce ta. Ta yi jarumtar buɗe idanuwanta sai gashi ta yi ido huɗu da Nuruddin, wanda tunda ta fara motsin ya matso jikin gadon da nufin ya taimaka mata. Aiko ta yi saurin zabura sai ga ta da fasa ƙara.
Saboda wani zafi da ya ratsa kwakwalwarta, hawaye suka fara zarya akan ramammiyar fuskarta, bakinta yana rawa. Ta nuna masa ƙofa ta ce, "Idan ba so kake yi ka kashe ni ba, don Allah ka tafi, ba na son ganin ka, na tsane ka, wallahi idan baka bar cikin idona ba, zan kashe kaina, kowa ma ya huta da ganina." Cikin rawar jiki Nuruddin ya fara faɗin, "Ki yi haƙuri don Allah ki yafe min." Munar ta rufe kunnuwanta ta ce, "Ba na son jin kalamanka masu cike da yaudara, ba na son ganin ka, ka fice kawai na ce." Nuruddin ya dururuce, ya kasa tunano abin da ya dace ya yi a lokacin. Yusuf ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka yi haƙuri ka fitan, ni zan fahimtar da ita akan wannan aikin alkhairin da ka yi mana. Yanzu tana cikin buƙatar hutu ne saboda lalurorin da ke jikinta." Nuruddin ya nufi hanyar fita, ya waigo ya ga irin kallon tsare da take yi masa. Ya ɗauke kansa cikin matsananciyar damuwa, ya fice ransa a jagule. Cikin sanyin jiki Yusuf ya ƙaraso wurin kujerar da Nuruddin ya tashi ya janyo ta ya zauna, yana kallon ta cikin sigar tausayawa ya ce, "Munara." Ta waigo daga kallon gefen da take yi, tana share hawayen da ke gefen fuskarta ba tare ta ce da shi komai ba. Ya sake kiran sunanta ya ce, "Nuruddin bai cancanci haka daga wajenki ba, don ko shi ne ya ɗauki nauyin kawo ki ƙasar nan domin a duba miki lafiyarki daga ke har Daddy duka." Munara bakinta yana rawa ta ce, "Daddy kuma?" Ta yi maganar cikin sigar tambaya. Kai tsaye Yusuf ya ce, "Eh, shi ma yanzu haka yana asibitin nan an yi masa aiki, kuma Nuruddin shi ne ya ɗauki nauyin komai, don haka ba kora ce hukuncin da ya dace ki yi masa ba illa godiya. Ko babu komai ana duba sadaukar da lokacinsa da ya yi da kuma salwantar da maƙudan kuɗaɗensa da ya yi akan neman lafiyar ku. To alhamdulillah, Daddy kam an yi nasara akan aikinsa, ke ma muna fatan nasarar a wajenki. Don haka ki gode wa Nuruddin." Munar ta share hawayenta da har lokacin ba su daina sauka ba ta ce, "Me ya samu Daddyn shi kuma?" Yusuf ya ɗan yi jim na ɗan lokaci sannan ya ce, "Paralyze ne ya kama shi saboda hawan jinin da ya yi masa yawa, amma yanzu kam alhamdulillah an yi nasarar shawo kan matsalar, don kuwa hannunsa da kafar tasa duka sun fara motsawa." Munara ta fashe da wani sabon kuka ta ce, "Ya ji abin kunyar da na aikata ko? Wayyo Allah na, don Allah ka yafe min Daddy, wallahi ba laifina ba ne." Haka ta yi ta sumbatunta waɗanda suka ɗaure kan Yusuf ta mau, sai kallonta yake yi cikin tsanaki yana karantar yanayinta. Ganin ba za ta daina sambatun ba ne ya sa ya katse ta da hanyar cewa, "Me Nuruddin ɗin ya yi miki da kuma shi wanda na jikin ambaci sunansa da niga?" Munar ta juyar da kanta gefe saboda zuciyarta ba za ta iya jurar fazo abin da suka yi mata a bakinta ba a lokacin. Saboda yadda take jin baƙin cikin abin tare da kaicin faruwar abin da ya faru, cikin kukan ta ce, "Leave me alone, zuciyata tana buƙatar hutu, please, bana son wata sabuwar damuwa bayan wadda nake tattare da ita. Wallahi ina jin zuciyata kamar za ta fito daga jikina, wataƙila ma tana gab da bugawa." Yusuf ya miƙe cikin tsananin tausaya mata ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Munara ta waigo ta kalli bayan ta ce, "Mommy fa?" Yusuf ya waigo ya ce, "Tana can tare da Daddy, amma yanzu zaki ganta ita ma." Munara ta fashe da kuka mai sauti. Yusuf riƙe da ƙofar fita ɗakin ya ce, "Ki kwantar da hankalinki mana, Allah zai baki sauƙi insha Allahu. Amma dan Allah ki daina kyaran Nuruddin saboda bai cancanci hakan daga gare ki ba." Yana ƙare maganar ya sa kai ya fice, ta bi ƙofar da kallo a zuciyarta ta ce, "Da ka san abin da ya yi min, da baka ce haka ba. Na yi nadamar ƙin bin umarnin iyayena, don kuwa duka shi ne ya jefa ni cikin wannan mugun halin da na shiga. Da wannan ido zan kalle ki Mommy, ki yafe min dan Allah." Ta sake fashewa da wani sabon kuka, wanda zuwa lokacin har muryarta ta fara shaƙewa saboda kukan da take yi. Tana cikin kukan ne ta ji an murɗa ƙofar alamar shigowa za a yi. Ta ƙura wa ƙofar kallo, zuciyarta sai bugawa take yi da sauri da sauri. Dan jikinta ya bata cewa ɗayan biyu ne, ko dai Momi ko kuma Nuruddin. Ai kuwa sai ga Momin ta shigo idonta a kanta, cikin sauri ta kawar da kanta gefe saboda tana jin kunyar haɗa ido da Momin, saboda mugun tausayinta da take ji na abin kunyar ta janyo musu da har ƙasa ta naɗe tarihi ba zai goge shi ba. Fashewa ta yi da wani mugun kuka gwanin ban tausayi. Momi ta ƙaraso wajenta ta janyo kujerar gab da gadon ta riƙo hannunta cikin nata. Hawayen tausayinta suka cika mata idanuwa ta ce, "Ki daina kuka, ki ɗauka cewa dukkan abin da ya faru da ke yana sane, kuma da sannu zai yaye miki matsalolinki ki zamo daidai da kowa." Munara ta waigo hawayenta suna kwaranya a kurmin idanuwanta. Tana kallon Momi ido cikin ido ta ce, "Me yasa duka abin da na yi miki a baya da wanda na aikata a yanzu ba su sa kin tsane ni ba? Na cancanci kowane irin hukunci a wajen ki Momi na. Ki dake ni dan Allah, ko da za ki rage raɗaɗi da zogin abin da na aikata miki a matsayina na 'yar da kika haifa da cikinki. Ki dake ni Momi, ko da za ki ji sanyi a zuciyarki, dan na san ko da baki dake ni ba, Allah zai yi min nasa dukan wanda na fi farin ciki da naki idan kin yi min akan hukuncin da zai yi min dangane da zaluncin da na aikata wa 'yar uwata.
Saboda abin turɗin da na yi wa rayuwata da ku duka. Ina ma abin da na aikata ba zai shafi kowa ba sai ni ni kaɗai. Ina ma abin da na aikata a ce za a dawo min da hannun agogo baya domin in gyara miyagun halayena. Na san da hakan bata faru da ni ba. Na yi nadama Momi, don Allah ki yafe min kin ji. Duk na san na cancanci kowane irin hukunci a wurinki. Ki yafe min Momi na don Allah. Ta ƙare maganar cikin sarƙewar kukan da take yi gwanin ban tausayi. Momi ta ƙara damƙe hannunta ta ce, na yafe miki Munara, na yafe miki dukkan abin da kika aikata, amma zuciyata ta ƙi yarda akan cewa za ki watsar da tarbiyyar da na hore ku da ita tun kuna cikin zanin goyo. Zuciyata ta ƙi amincewa akan cewa za ki je ki aikata zina da gangan, duk da na san da cewa zuciya ba ta da ƙashi, amma a sanin da na yi miki za ki aikata komai na ɓarna, amma ban da ba da kanki ga wani namijin da ba muharraminki ba, saboda addu'ar da nake yi miki kullum safiya babu dare babu rana akan ya tsare min mutuncinki na ƴa mace a duk inda kike. Sai kuma gashi na same ki dumu-dumu da aikata abin da nake kwana ina roƙon Allah akan ya kare ki da aikatawa. Duk da na san cewa ƙaddara ta bata isa shafe ƙaddarar abin da alƙalami ya rubuta a kanki cikin kundin littafin rayuwarki ba. Ki yi min bayanin ta yaya aka yi kika je kika saki baki har wani ya yi galaba a kanki. Ki faɗa min, duk da na san wannan baƙin cikin ba zai taɓa goguwa a zuciyata ba matuƙar na tuna da hakan. Dan Allah ki gaya min ya aka yi hakan ta faru Munara. Munara ta fashe da kuka, cikin kukan ta ce, wani ne ya sace ni ya yi min fyaɗe Momi, akan laifin da kike hana ni aikatawa na wulaƙanci ga jama'a, amma na ƙi ji, na rufe idanuwa na, na kasa hango gaskiya, na rufe kunnuwana, na ƙi fahimtar abin da kike son nusar da ni. Gashi abin ya jaza min taban baƙin cikin da har ɗiya da jikokina, saboda wulaƙancin da na yi wa mutum ɗaya, sakayyar mutum dubu ta faru a kaina, da kuma haƙƙin ‘yar uwata da na ɗauka, gashi Allah ya saka mata cikin ruwan sanyi kuma da gaggawa. Na tuba Allah, Allah ka yafe min, wallahi na yi nadama, ka sassauta min hukuncin ka ya Allah. Daga Momi har ita kuka suke yi gwanin ban tausayi, dan Nuruddin kansa da ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin yana sauraron su shi ma kuka yake yi saboda tsananin tausayin Momi da ita kanta Munarar da shi kansa da ya yi sanadin faruwar komai. Ya share hawayensa cikin sanyin jiki, ya jawo kafafuwansa ya ƙaraso wajensu, ya tsugunna ya aro jarumta ya ce, ki yi haƙuri Momi don Allah. Rubutacciyar ƙaddarar mu ce ta faru a kanmu saboda dukkaninmu mun kame kanmu. Sai gashi azal ta faɗa kanmu, garin gyaran gira an rasa ido. Ya ƙare maganar cikin zubowar wasu sabbin hawaye, ya kalli Munara da kanta yake juye a gefe a ƙoƙarinta na ƙin kallonsa saboda tsabar tsanar take ji tasa a zuciyarta. Cikin kasalalliyar murya ya ce, Munara ki yafe min, wallahi ni ma. Ta katse shi da sauri wajen faɗin, bana buƙatar jin komai a bakinka. Kama daina wannan magiyar, dan ba kai ka jefa ni cikin halin da nake ciki ba, balle ka zaƙe kana so ka ɗora wa kanka laifin da ba naka ba. Ka tashi ka je, bana son jin komai daga bakinka. Nuruddin da Momi suka ƙura mata kallo kusan dukkaninsu a lokaci ɗaya. Kowanne a buƙace yake da jin ƙarin bayani akan maganganun da ta faɗa. Cikin tsananin fushi ta ce, ka tashi ka fita na ce, ba kai ba ne, ka daina pretending, kada a ɗauka cewa kai ne ka cutar da rayuwata, kawai ka tashi. Nuruddin ya miƙe fuskarsa cike da ɗimbin mamakinta, ya fice daga ɗakin zuciyarsa cike da tunanin saboda wani dalili ne Munara za ta nemi ta rufa masa asiri bayan alamu duka sun nuna irin tsantsanar take yi masa a zahiri. Ya fito ya samu ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen ya zauna ya dafe kansa da hannuwansa duka biyu, ya ƙara tariyo maganganun nata masu ɗaure kai, inda kai tsaye suka yi ta yi masa amsa amo a cikin kunnuwansa kamar haka: bana buƙatar jin komai a bakinka, kama daina magiyar, dan ba kai ba ne ka jefa ni cikin halin da nake ciki ba, balle ka ce za ka zaƙe kana son ɗora wa kanka laifin da ba naka ba, kawai ka tashi ka je, bana son jin komai a bakinka. Ya haɗa da inda ta sake cewa, ka tashi ka fice na ce, ba kai ba ne, ka daina pretending, kada a ɗauka kai ne ka cutar da rayuwata, ka tashi ka fita. Ya yi firgigit kamar wanda ya tashi daga bacci, ya shafo kansa cikin damuwa, ya fesar da iska a bakinsa ya ce, Allah na tuba ka yafe min. Momi ta ƙura wa Munara kallo a ƙoƙarinta na son fahimtar abin da ya sa ta kori Nuruddin, ta katse masa maganar da yake son ya yi. Haka ma maganganunta duka sun nuna akwai wani abu da ke tsakaninta da shi, wanda ita Momi kwata-kwata bata kawo Nuruddin ne ya yi wa Munara fyaɗe ba, don ta gamsu da nutsuwarsa. Haka ma samsam ba shi da fuskar mutanen banza, shi yasa ita ko kaɗan bata yi zargin hakan zai iya faruwa ba. Duk da an ce ba a shaidar mutum a fuska, amma dai ta sa wa ranta cewa akwai rashin jituwar da ta shiga tsakaninsu makamarciyar haka.
Haka. Duba da yadda take ta kyararsa, don wannan sabuwar Munara ce bawar ta sani a baya ba. Idanta a kanta ta ce, "Me tsakaninki da wannan yaron?" Munara ta share hawaye ta ce, "Ba na son yi miki ƙarya Momi, amma ki sani duka na yayi, dukan ma na fitar hankali a Abuja." Momi ta yi shiru tana nazarin maganar, sannan ta jefo mata tambayar cewa, "Me kika yi masa?" Munara ta fashe da kuka ta ce, "Akan laifin da na aikata wa Munawwara ne da mijinta, shine yayi ta duka na har sai da ya je min rauni ya kai ni asibiti. Daga can ne na tsere na dawo garin nan." Momi ta yi saurin cewa, "Shi wanda ya miki fyaɗen a wani gari yake har kika yi masa wulakancin da kika ce?" Muna da share hawayenta ta yi ƙoƙarin saita kanta ta ce, "A nan garin yake, kuma an daɗe da yin abin, ashe ya ƙullace ni shine ya ɗauke ni ya kai ni gidansu." Daga nan ta kwashe komai ta sanarwa da Momi har cizon da maciji ya yi mata da dajin da Baba Niga ya kai ta da ƙauyen mai gari da ta yi zama har zuwa haɗuwarta da Baba Isa da roƙon Nusi da ta yi ta kai ta wajen likitan da duk abin da ya faru sai ta fayyace wa Momi. Nuruddin ya dafe zuciyarsa cikin tsananin tashin hankali, ya iso jikin gadon yana zubar da hawaye ya ce, "Ɗan gidan uban waye ne a Kadunar?" Munara ta yi saurin ɗago kai, ta kai kallon ta gare shi ta yi masa wani kallo sannan ta ce, "Ba kowa ba ne face talaka, ɗan fashi ɓarawo, gawurtaccen ɗan daba. Na yi nadamar sanin sama da na yi a rayuwata, dan da ban yi masa rashin kunya ba, da duka hakan bata faru ba." Mummy ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wa man qaddara Allahu haqqa qadarihi, kaddara ta riga fata. Yanzu dukkan abin da za a yi aikin gama ya riga da ya gama. Fatan mu kawai Allah ya sa iya wahalar da zaki sake shiga kenan, ya sa Ubangiji ya ci tausayin ki ya yafe miki laifukan da kika aikata a rayuwarki. Idan har aka dace kaddarar ta tsaya iya haka, to sai mu gode wa Allah. Ubangiji ya ƙara kare ki da sharrin mutum da na aljani, har ma da sharrin shaiɗani. Ubangiji ya zamo bango abin jinginawar mu, ya zamo hannu abin jin kanmu, ya zamo ido abin duban mu. Allah ya haskaka mana haske a cikin dukkan lamuran mu na yau da kullum gaba ɗaya." Suka amsa da amin daga Munara har Nuruddin ɗin, dukkaninsu jikinsu ya yi sanyi ƙalau. Saboda haka Nuruddin ya dafe goshinsa ya ce, "Allah ya yafe mana kurakuranmu da muka aikata ta kowace siga, ya kuma sa wahalar da za a sha kenan. Allah ya baki lafiya." Momi ta ce amin. Munara kam kasa motsi ta yi. Ballantana ta iya ƙoƙarin faɗin amin ɗin, don gaba ɗaya jikinta da zuciyarta sun yi sanyi ƙalau. Wani irin tsoron Allah take ji yana bin jikinta ta kowane lungu da saƙo na zuciyarta. Saboda tunanin da ta lula na cewa wai ita ce yau ta waye gari da cikin shege, abin da take kyamar aikata zinar ma, ballantana har ta kai ga ɗaukar cikin ɗan gaba da Fatiha. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata cikin sanyin jiki ta ce, "Ni shi kenan nawa rekod ɗin ya lalace, gashi na janyo wa iyayena abun gori a gari. Dan Allah Momi ku yafe min, dan na ci amanar ku, na ci amanar rayuwata, dan na san wannan baƙin tambarin ba zai taɓa goguwa ba a cikin rayuwata." Momi ta share hawayenta ta riƙo hannunta ta ce, "Ki gode wa Allah da har kika yi saurin gano gaskiya, ki yi ta addu'a akan Allah ya sa ƙaddarar taki ta tsaya iya haka. Dan shi kam gafurur rahimu ne, zai ji kanki ya yafe miki laifukanki. Dan haka ki yi ƙoƙarin gyara mu'amalarki da kowa, da sannu za ki ga komai ya daidaita a rayuwarki." Munara ta yi saurin cewa, "Kai cona ni Munara, da na bi umarninki tun farko kamar yadda Munawwara take yi, da na san hakan bai same ni ba. Ko iya haka aka tsaya wallahi na gano kuskure na, na kuma gano bambanci tsakanin masu yi wa iyaye biyayya da masu bijire musu, musamman uwa irinki da ya zama dole mu yi alfahari da samunki a gare mu, daga mu 'ya'yanki har shi kansa daɗin namu, wanda shi ma kansa haƙƙinki ne da na Munawwara yake tambayarsa. Dan Allah ku kai ni wajen daɗi na in gan shi in roƙi yafiyarsa shi ma." Mummy ta ce, "Ki jira jikinki ya sassauta tukunna, dan a hakan ai ko motsi mai ƙarfi ba za a so a ce kin yi ba, don haka bari ki ɗan sha wani abun kafin masu duba ki su zo, don suna gab da zuwa ma a yanzu." Mummy ta tallafo ta ta sha ɗan ti kaɗan, sannan ta gyara mata rigarta. Likitoci suna zuwa su Momi suka fita, suka tsaya a jikin window mai glass suna kallon yadda ake bata kulawa cikin ƙwarewa. Kafin daga baya bacci awon gaba da ita saboda alluran da aka yi mata masu ƙarfi. Nuruddin ya kalli Momi ya ce, "Mun yi waya da Aliyu, za su zo gobe su duba jikin nasu." Momi cikin jin daɗi ta ce, "Allah ya kawo su lafiya." Amma ita Munawwara da ta yi zamanta saboda halin da take ciki. Nuruddin ya sosa kansa ya ce, "Ai na san Aliyu ba zai zo ya baro ta ba. Fatan mu kawai Allah ya kawo su lafiya." Momi ta ce amin, sannan suka ranka ya ɗakin daɗi inda suka tarar da Yusuf yana ba su abinci. Nan suka zauna suna ta hirarsu har dare yayi, sannan suka sake dubo Munawwara suka tafi masaukinsu. A ranar Momi ta kwana tana nuna wa Allah godiyarta akan shiryuwar da Munara ta samu.
Don ita kusan sai ta ce ma duk irin abin da ya samu Munarar, amma ba ƙaramin daɗi take ji ba da ya zamo sanadin shirwarta. Ta yi kuka sosai kuma ta yi farin ciki. Ta yi addu'a sosai akan duk inda Al'amin yake shi ma Allah ya dawo da hankalinsa gida, ya dawo mahaifarsa, don tana da tabbacin yanzu ba zai samu matsala da Daɗi ba, saboda shi ma ya dawo kan hanyarsa ta gaskiya, ya fahimci rayuwa da yadda ake zama da ita ta sanadiyar koya masa hankali da duniya ta yi. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta